Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi muku fata alkhairi. Kamar yadda na faɗa, zan muku bidiyo akan yadda ake harkan data. So a wannan bidiyo na zo mana da wani application wanda suke sayar da data mai inganci kuma a farashi mai sauƙi. Sannan idan kana siyan data domin amfanin kanka ne, za ka ji daɗin wannan application. Haka zalika in kana siyan data don ka dinga siyarwa ne, akwai tsari na musamman wanda suka tanadar maka. So abun da za ka yi, za ka shiga cikin Play Store ka kamar haka. Bayan ka shiga Play Store, za ka yi searching Ahsan Data. Kamar yadda kuke gani, wannan shine logon su. Bayan ka yi searching Ahsan Data, zai nuna ma install, sai ka yi installing nashi. Bayan ya gama installing, sai ka danna open. So kamar yadda kuke gani, zai kawo ka waje kamar nan: login, register, call, message, rate us, exist. So abun da za ka yi a nan wajen register ne. In kana da account da su kuma, sai ka yi login. So bayan ka danna register, zai kawo ka nan wajen, sai ka sa first name naka nan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na rubuta first name ɗina nan. Na sa Sani, sannan ga last name na a nan wurin. Na zo na rubuta shi kamar yadda kuke gani. Sannan sai in zo in sa phone number na a nan wurin. Kamar yadda kuke gani, gashi na sa phone number na, sai in zo nan wurin in sa email address na. Sannan email address naka, ka tabbatar da cewa email da za ka sa a nan wajen yana kan wayanka, saboda za su turo ma saƙo ta wannan email ɗin don su tabbatar da cewa email naka ne ko ba naka ba. So sai ka danna continue. Bayan ka danna continue, zai kawo ka waje kamar nan wajen a rubuta register a sama. A nan wajen a sama nan za ka ga state, za ka ga passport, confirm password, pin, referral. Sai ka danna state, sai ka zaɓa a wane state kake. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na zaɓa. Sannan sai ka zo nan passport, sai ka sa passport naka. Ka tabbatar da cewa ka sa suna ne da kuma nambobi. Da ka sa alphabet da number kenan. Abun da ka sa a passport ɗin, sai ka sake maimaita shi a wajen confirm password. Sai ka zo nan pin, sai ka sa wannan pin. Shi wannan pin shine wanda idan ka siya data ko ka siya kati ko ka siya wani abun daban a cikin application ne, sai ka sa wannan pin kamun abun da ka siya ɗin ya siyu. Shi kuma password shine wanda idan ka zo yin login, in ka zo yin login, dole sai ka sa wannan password ɗin. So sai wannan wajen referral, shi kuma ba dole ba ne. Bayan ka gama, sai ka danna register. Za su turo ma saƙo ta email da ka sa a farko. Za ka je, saƙon nambobi ne guda huɗu, sai ka kwafa wannan saƙon, sai ka zo za ka ga wani box fari kamar nan, sai ka sa wannan saƙon. Za ka ga cewa account naka ya buɗu. Sai ka koma baya, ka zo ka yi login, ka zo ka danna wannan login ɗin da kuke gani. Bayan ka shigo login, zai yi searching, zai kawo ka nan. Sannan sai ka sa passport naka da ka sa a wancan wanda na ce za a yi confirming nashi. Shine za ka zo ka sa shi a nan wajen. So ni already na riga ma na kwafa passport na, sai in danna login. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yana processing. So in ka yi login, zai nuna ma alert, zai nuna ma login successful, sai ka danna OK. Sannan kamar yadda kuke gani, gashi nan suna abunsu da Hausa ne ma a nan wajen. So bayan ka yi login, wannan shine cikin wannan application ɗin. Application ɗin akwai wani abu tsari biyu kamar yadda na faɗa farko. Idan kana siyan data don amfanin kanka ne, so that's account naka user ne. Idan kuma kana sayar da data ne, kamar ni ina sayar da data, kun ga a nan.